Misali na ƙarshe. Wannan labarin ya zo cikin Kitabul Mustadrak na al-Imam al-Hakim. Akwai babi musamman da al-Imam al-Hakim yayi, hadisu Ummi Ma'bad fil Hijra mufassal, hadisi na 1660. Kuma al-Imam al-Hakim yake cewa hadha hadisun sahihun al-isnad. Hadisin yana da Dalailun Nubuwa na al-Imam al-Baihaqi, mujallad nabi, shafin 493. Ka al-Imam Tabarani ya kawo labari shi ma a Kitabul Mujam al-Kabir bi sanadin sahihin. In ka dubi littafin Ibn Hajar a Kitabul Isaba fi Tamyiz as-Sahaba, mujallad na 5, shafin 506, Ibn Hajar ya nuna cewa labarin ya inganta. Haka nan al-Imam al-Baghawi ya kawo labarin a Sharh Sunna. Ibn Kasir ya kawo labarin a Kitabul Bidayah wan Nihaya, mujallad na 3, shafin 190. Ibn Kasir ya ce mashhurun marwiyun min turuqin yashuddu ba'dahu ba'da. Wato labarin nan ya shahara kuma ya samu riwayoyi daban-daban. Malaman hadisi da dama sun inganta wannan labarin. Daga cikin waɗanda suka nuna cewa labarin isnadinsa yana da kyau akwai Muhammad Nasiruddin Al-Albani marigayi. Akwai ta'aliki da yayi littafin da ake kira Fiqh Sira. In ka dubi shafin 168 zaka gani. Wato akwai wata mata da ake kiranta Atikatu bintu Khalid Al-Ka'biyya Al-Khuzaiya. Atika bintu Khalid, lokacin da manzon Allah ya bar Suraka suka ci gaba da tafiya, to ita wannan matar, ko da dai an fi saninta da alkunya da cewa Ummu Ma'bad. In kana neman tarihinta haka zaka gani, Ummu Ma'bad Al-Khuzaiya. Labarinta ya shahara. Akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ba da labarinta da ake kira Hisham bin Hubaysh bin Khuwailid, yani sahibu Rasulillah. Wato ya ba da labarin ita wannan mata, wanda ita ma labarinta yana gwada maka tawakkalin manzon Allah ga Allah tabaraka wa ta'ala. Yace anna Rasulullahi kharaja min Makka muhajiran ila al-Madina. Manzon Allah ya fita daga Makka, yayi nufin hijira zai tafi Madina. Wa Abubakarin radiyallahu anhu, ga sayyidina Abubakar, wa maula Abi Bakarin, ga wani yantaccen bawan sayyidina Abubakar da ake kira Amir bin Fuhaira. Sannan akwai jagoran su shine Ubaidullah bin Urayqit, wanda ma lokacin bai ma musulunta ba. Wanda dalilin haka yasa ake cewa babu laifi wato a sanya kafiri wani aiki na amana. Kaga kafiri ne ya zama jagoran su, masanin hanya, amma kuma duk da haka manzon Allah bai ki mu'amala da shi ba, kuma ya tabbatar da wannan amana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna cikin tafiya sai suka iso khaima ta ita wannan baiwar Allah da ake kiranta Ummu Ma'bad Al-Khuzaiya. Shi wannan sahabi ya ce ita wannan matar ko a wancan lokaci kanat imra'atan barza jalda, mace ce shahararriya, sannan kuma wato amintacciya, wato ta shahara a ƙasar Larabawa gaba ɗaya ita wannan mata saboda kirkinta, saboda ƙarfin hali, saboda Larabawa suna irin wannan zama a haima, kamar zama irin na makiyaya, za a kafa tanti a cikin dokan daji saboda makiyaya ne. To ita inda suka kafa haima zai zamanto idan kan hanya ne sai ta zo da abinci da abin sha. Duk matafi idan ya zo wucewa za ta taimaka mai da ruwa da abinci. Kaga akwai mutanen kirki tun a zamanin jahiliya. Ita wannan mata Ummu Ma'bad wannan halinta ne. To yana cewa taktabi bi fina'il khayma, tana ainihin farfajiyar wannan khaima tasu, tanti kenan, bukka da suke kafawa. Thumma tasqi wa tut'im, idan mutum ya zo wucewa za ta bashi ruwa, ta bashi abinci. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da jama'a sun zo za su wuce. Fa sa'aluha lahman wa tamran liyashtaru minha. Ummu Ma'bad, ko kina da dabino da kuma nama da za mu saya? Daidai lokacin da suka iso kuma sai ya zama komi ya kare a gidan, babu komai. Falam yusibu inda ha shay'an min zalika, babu dabino, babu nama, babu wani abin da za a ce matafiyi ya samu, ko da saya zai yi ya samu ya ce kama tafiya. Wa kana alqawmu murmilin, a wannan lokaci kuma guzurin su ya kare, inji wannan sahabi. Musnitina, wato yunwa ta tsananta gare su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam nazara ila shatin fi kitr al-khayma, a cikin wannan bukkar Sai manzon Allah ya hangi ga wata akuya can a durkushe ita kaɗai. Sai manzon Allah ya ce mata, hal biha min laban, shin wannan akuyar ko za a samu nono a tare da ita? Sai ita Ummu Ma'bad tace, hiya ajhad min zalika. Tace, bawan Allah, ai wannan akuya da kake gani ta gaji, shi yasa ma ba a je kiwo da ita ba, ba ta ma iya tafiya. Wanda bai yi kiwo ba ya aka yi ko ya samu nono? Take gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai babu nono tare da wannan, ai wahalalliya ce, shi yasa ma sauran dabbobi sun tafi kiwo banda ita. Sai manzon Allah ya ce, atazani na li an ahlubaha, ko kin min izini in tatse ta? In ji manzon Allah, kin min izini in tatse ta? Ashe kaga ya nuna cewar abu in ba naka ba ne sai ka nemi izini. Saboda haka manzon Allah yake neman izini. Kala sai take, bi abi anta wa ummi. Wannan kalma da matar ta faɗa yasa sahabbai suke jinjina mata. Bata fa gane annabin Allah ba ne, amma kaji sai da ta fanshi babanta da mamanta, wato ga girmansa. Bi abi anta wa ummi, ina ba da fansar babana da mamana gare ka. In ra'aita biha halban fahlubha, in kaga zaka iya samun nono jikinta, bismillah ka tatsa, in ji ta. Fada biha Rasulullah, sai manzo Allah ya ce ku kawo min akuyan. Yana zaune sai suka kawo akuyan gabansa. Fa masaha bi yadihi dar'aha, manzo Allah sai ya kama ainihin maman wannan akuyar. Wa samma Allah, sai ya ce bismillah, wa da'a laha fi shatiha, yayi addu'a game da wannan akuyar, Allahumma barik laha fi shatiha. Kaji abin da ya ce, Allahumma barik laha fi shatiha, ya Allah ka yi ma akuyar wannan baiwar Allah albarka. Fatafajjat alaihi, manzo Allah yana faɗin haka yana riƙe da maman, sai kafafun akuyar na bubbudewa saboda maman har tana cikewa da nono. Nonon na sauka, kafafun ma ba za su iya haɗewa ba, saboda haka sai wannan akuyar tana buɗe kafafunta. Wadarrat, sai ga nono ya fara zuba kafin ma a tatse shi. Fajtarrat fada'a bi ina'in yurbidu ar-rahqu, yani sai manzo Allah ya ce a kawo mar wani kwano wanda za a tatsi nonon a ciki. Fa halaba fiha sajjan, manzon Allah idan ya kama ya matsa maman wannan akuyar, sai nono ya riƙa zubowa da ƙarfi, yani asabul kasir, hatta alahul baha, har kumfa yake yi wanda ke nuna cewa nonon yana da yawa. Idan da ya tatsa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙa ma ita kanta Ummu Ma'bad. Kaga bai miƙa musu ba, su da suke jin yunwa, su da suke cikin tafiya, su da suke da buƙatar abinci, mai akuyar aka fara bawa. Sun masaqaha, manzo Allah ya ce karɓa, tana karɓa ta sha a tarawiyar, sai da ta koshi. Wasaka asabahu, manzo Allah ya sake tatsa ya miƙa ma wannan, ya tatsa ya miƙa ma wannan, hatta rawa, sai da kowa ya gama koshi. Wa shariba akhirahum, sannan manzo Allah ya tatsa ya sha shi kansa. Hatta arabu, bayan hakan manzo Allah sai ya sake zagayawa, akwai mai buƙatar ƙari ya ba su, yani ash-sharabu ba'da ash-sharabi tiba'an, wanda ya gwada cewar in an ka ba mu mutum abu bai ishe shi ba, babu laifi ka ƙara mai. Abinda manzon Allah yake da sun mahalaba fihi saniya, bayan ya zama kowa cikin su ya koshi, sai manzon Allah ya sake tatsa ya cika wannan kwano ala hadda hatta mala al-ina, sai da ya cika wannan kwanon gaba ɗayansa. Sun magadarahu inda ha, sai ya bashi a kusa da ita. Kaga da farko dai an shayar da ita, sannan su suka sha, sai manzon Allah ya sake cika kwanon sai ya aje kusa da ita. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya'aha wartahalu anha, manzon Allah ya mubaya a gare ta, ma'ana suka bar yayi ban kwana da ita, suka bar wannan gari wuri, suka kama tafiyar su. Fa qallama labisat hatta ja'aha zawjuha, manzon Allah na tafiya sai ga mijin ya dawo, sunan shi Abu Ma'bad, ita sunanta Ummu Ma'bad, amma asalin sunan shi Aksam bin Abil Jawni Al-Khuzai, Allah ya kara masa yarda. Sai ga mijinta ya taho, shi ko mijin da ya dawo, ya dawo kiwo. Liyasuka nuzan ijafan, yana kora awakai ramammu duk sun kwanjame, awakan nasa duk sun rame, ya tasawaqna huzalan, dake suke tafiya saboda yunwa. Makhukun qalilun, shi wannan sahabi ya ce ɓargon waɗannan awakan ma kaɗan ne. Falamma ra'a Abu Ma'badin labana, Abu Ma'bad yana shigowa khaima sai ga nono ajiye.
A'a, sai yake tambaya ta, min aina laki haza ya Ummu Ma'bad? Ta ina kika samu wannan nono, Ummu Ma'bad? Wa sha'u azibun, ga akuyar da muka bari ɗin, akuya ce da bata ma iya kiwo, ya'ani ha'ilun, bata kuma da ciki. Ai akuya da kaga an tatsi nonon to tana da juna biyu ne. Wala haluba fil baiti, ni kuma ban bar nono a gidan nan ba. Sai ta ce la wallahi illa annahu marra bina rajulun mubarakun, wato wani mutum ne wanda Allah ya zuba masa albarka mai yawa ya zo ya wuce, ya wuce ta gidan nan, shine wanda fa kaji min halihi kaza wa kaza, shine dalilinsa muka samu wannan nono. Ta ba da labari. Sai mijin ya ce a sifihi ya Ummu Ma'bad, ki siffanta mutumin inji yaya yake. To shine ta siffanta manzon Allah. Shine malamai suke cewa babu hadisi da aka samu da ya siffanta kaman annabi yanda ita wannan mata ta siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tace ra'aitu rajulan zahiral wada'a, na ga mutum wanda haskensa a fili yake ba sai an gaya ma ba. Ablajal wajhi, yana da faɗin fuska, hasanal khalqi, yana da kyawun halitta, lam tabi ibhu sajla, wato jiki bai aibanta shi ba. Shi manzon Allah ba mai kauri ba ne, ba mutum ne mai jiki ba. Yace walam tuzrihi sa'ala, sannan kuma ba ramamme ba ne, wato bayi da kiba sannan kuma bayi da rama. Wasimun qasimun hasanun wadi'un bainal hasan, take cewa mutum ne mai tsananin haske da kyawu. Duk inda kake siffanta mutum mai kyau in ka gan shi ka gane. Fi ainihi da'ijun, sannan idanunsa akwai baki. Wato idan aka ce mutum yana da baki a idansa, wato daidai wannan bakin na manzo Allah baki kirin ne, ba kamar irin idanun turawa yanda zaka gan shi da kamanni daban-daban la, shi idan manzon Allah bakin nan baki ne. Wa fi ashfarihi waqfu, sannan tace gashin idonsa, ya zamanto ya lankwashe. Wato annabi ainihin fatar idan nasa yana da gashi mai yawa, kamar yadda mata a yanzu zaka ga suna siyo irin wannan gashi na kanti suna makala ma idanunsu dan gashin idan yayi yawa. To shi manzon Allah asalin halittar sa ma haka yake, gashin idanunsu suna da yawan gaske, ainihin fatar idanun nashi. Wa fi sautihi sahalun, tace kuma muryarsa wato tana da kaifi, wa salaba yani min gairi shidda. Muryar manzon Allah tana da kaifi. Idan manzon Allah ya magana a hankali a nan, kai da kake ƙarshen masallaci zaka ji, saboda kaifin muryar manzon Allah. Bai ɗaga murya ba, amma kana nesa kana jin maganarsa. Wato al'amarinsa akwai ban mamaki saboda shirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce, ta ce wa fi unuqihi sata'un, sannan yana da ɗan tsawon wuya, wuyansa na da ɗan tsayi, wato ba mai gajeren wuya ba ne. Wa fi lihiyatihi kasasa, gemunsa na da kauri, yana da gashi mai yawa, sannan kuma gemun nasa gashin ya zamanto yana da kaurin gaske. Ta ce azajjul aqran, gashi na gira, manzon Allah yana da gashin gira kuma a haɗe suke, babu maraba tsakaninsu. Kasan wani giransa na dama daban, na hagu daban, amma shi na annabi sun haɗe sannan kuma sun lankwashe. Tana siffanta shi ga mijinta. In samata fa alaihi alwaqaru, idan annabi yayi shiru sai ka ga nutsuwa a tare da shi. Wa in takallama samahu wa alahu albaha'u, idan manzo Allah yayi magana to yana daga kansa. Manzo Allah bai magana alhali bai kallon, yana sun koyar da kansa gare ka. Idan annabi zai magana zai daga kansa. In samata fa alaihi alwaqaru wa in takallama samahu wa alahu albaha'u. Ajmalun nasi, tace ban taba ganin kyakkyawan mutum kamar shi ba. Wa abhahu min ba'idin, ban taba ganin mutum mai kwarjini daga nesa kamar shi ba. Daga nesa in ka hange shi zaka ji gaban kama na faɗuwa, ka san ka ga mutum saboda kwarjininsa. Wa ahsanuhu wa ajmaluhu min qaribin, idan ko ya kusa da kai zaka ga kyakkyawa ne sannan mai saukin hali ne. Wato ba mutum ne mai kwarjini saboda mugunta ba, in ya zo kusa sai kaga baka san ma rabuwa da shi. Kulwul mantiki, tace kalmar sa na da zaki, faslun, sannan maganganunsa dalla dalla ne. Manzon Allah baya magana wato da sauri ya hada kalmomi a wuri guda, la, yana magana daki daki. Kuma sannan in ya faɗi magana ba ma sai ya maimaita ba, ka san wannan magana ta samu mazauni. Duk kalmar da annabi ya faɗa kaga ta dace da wurin.
Tana cewa la nazirun wala hazirun, maganganun manzon Allah ba sa yawa ba sa kaɗan. Ka anna mantiqahu kharazatu nazmin, tana cewa maganganun manzon Allah kai ka ce wato kamar jeri ne na kwayan ado, misali kaman lu'ulu'u da sauransu, murzani wanda aka jera daga wannan sai wannan, kowanne ka duba yana da kyau. Tace haka halayen manzon Allah, duk wanda ka gani hali ne mai kyau, maganar sama kowace ta fito zaka ji tana da daɗi, maganar ta dace, ba ka son ma ka daina magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce rab'atun, tana cewa rab'atun mutum ne matsakaici, la tansha'ahu min tulin, shi bayi da tsawo duk da cewar an fi danganta shi ga tsayi, wala taktahimuhu ainun min kisarin, sannan idanu ba su raina shi saboda gajarta. Wato ba ka iya sunkuyar da kai idan ka kalli manzon Allah, la ba gajere ba ne ko ba dogo ba ne. Tace fa huwa anzaru salasa, duk mutanen da suka zo manzon Allah ya fi su kyau, ya fi su kyan halin kadaran, lahu rufaqa'a yakhufuna bihi, abokan tafiyar nasa suna daraja shi, suna girmama shi, idan yayi magana su saurare shi, idan yayi umarni su mar biyayya. Tace bata taba ganin mutumin da ake girmama shi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar manzon Allah ba. Wa in amara tabadaru ila amri, da zaran yayi umarni to sahabbai suna gaggawa, suna rige-rige wajen ɗaukan umarninsa. La abisun wala mufannadun, in ka kalli fuskansa baya daure fuska, sannan baya sake fuska ta inda zaka rena shi. Wato shi halittarsa haka nan take, da ka gan shi ka ga mutum kamili. Tana faɗin haka sai mijin ya ce mata haza wallahi sahibu Quraish, wannan mutumin da kike faɗa shine wanda Qurayshawa ke neman shi. Alladhi dhukira lana min amrihi ma zukira, wanda aka zo ana cigiya ana gaya mana in mun kawo shi za mu samu raƙumi kaza. Sai ya ce laqad hamamtu an ashabahu, bayaninki ya sa ni yanzu ma ina sha'awar in zama sahabin shi. Kaga bai ma ga manzon Allah ba fa, bayaninki ya sa ni yanzu haka ma ina sha'awar in zama sahabin shi. Kaga ba kamar wato shi wancan sahabin ba ne, shi yayi ƙoƙarin ya cutar da manzon Allah sai da ya ga annabi kafin ya shiru, amma shi wannan bai ma ga manzon Allah ba, bayaninsa aka mar, amma ana gamawa ya ce wallahi ina sha'awar in zama sahabinsa. Sai ya ce wala af'alanna, kuma na rantse da Allah sai na zama, in wajattu ila zalika sabilan, matuƙar na samu hanyar da zan isa gare shi. To wani abin mamaki, wannan akuyar da manzon Allah ya bar musu, sai da wato tun da annabi ya tafi, ita wannan akuyar duk safiya za su tatsi madara gwargwadon abin da zai ishe su, haka duk yammaci za su tatsi wannan madara, har manzon Allah ya gama rayuwarsa ya rasu, har sayyidina Abubakar ya hau ya rasu, wannan akuyar bata mutu ba, kuma kullun za a tatse ta a sha wannan wato madarar da safe, a sha da yamma, har aka kai Amul Ramada, shine shekara ta 17 daga hijira. Kaga kenan an samu shekara 17 bayan rabuwarsu da manzon Allah, shekarar da aka yi fari zamanin Sayyidina Umar. Ita wannan mata ta ce fa kunna nahlubuha sabuhan wa gabuka wa ma fil ardi labanun qalilun wala kathir. Tace duk ƙasar za a rasa nono, amma gidanmu wannan akuya dai tana ba mu. Sai da muka samu shekaru 17, wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana azurta su da ita wannan akuya. Wannan mijin nata ya zama sahabi, shi ne ma ya ba da labarin hadisi da manzon Allah yake cewa, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tafi yaki yake cewa zaka ga mutum yana ƙoƙari ta wajen addini alhali kuma dan wuta ne. Allah ka tsare mu. Sahabbai suke ta mamaki, sai ga wani munafiki abin ya faru da shi. Ya ruwaito hadisai da dama wanda in za mu karanta hadisan lokacin yana da tsayi. Sannan ita kanta matar ta musulunta. Waɗannan mutane dukkansu duk wanda ya haɗu da manzon Allah inda yana da kyakkyawar zuciya to zai karɓi addinin musulunci. Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.